Bayanai da muka sama daga mazauna yankin sun tabbatar mana da cewa jirgin ya ɗauko sama da mutane 50 ne daga wasu ƙauyuka masu makwabtaka da ƙauyen Kojiyo domin tsallakawa zuwa kasuwar Goronyo a jiya Lahadi. Yanzu haka ina cikin ɗaya daga cikin jiragen da suke a safara a wannan ƙauyen na Kojiyo. Sarkin ruwan Kojiyo ya yi muna ƙarin bayani.
To wannan jirgin dai Allah ya kawo mai wannan kaddara, an ɗauko waɗannan mutane suna tahowa sun yi matsamu ganga, sai iska ta suna hadari da ya hito, ruwa sun hito da na yamma. To duk mu ba muna can gurin, sai an ce mana ai jirgi ya samu matsala. Kaga waɗanda a can jirgi ya samu matsala nan, kamar a samu ceto abu ya buga.
Jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa da hukumar kula da tashoshin jirage na gudanar da ayyukan ceto don zaƙulo waɗanda suka nutse.
Sunana Aliyu Shehu Kafin Dangi, Head of NEMA Operation covering Sokoto, Zamfara and Kebbi States. To kamar yadda ka sani, in abu irin wanga ya faru, dole za ka ji mutane wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma dole abin da yanzu muka samu tsayuwa a kan shi da sarkin ruwa da masu kula da National Inland Waterways da mu kanmu da SEMA, abin da muka tsaya a kai shine jirgin na yana ɗauke da mutane aƙalla 50.
To sai dai dangane da ka'idojin da hukuma ta gindaya akan safarar ruwa, wannan malami na ganin ai ba yanda suka iya ne.
Abin da za mu ce akai, lalle ita magana hukuma ta waje ba ta yi ta, saboda doka in tana shimfiɗe ya kamata a yi aiki da ita. Amma matsalar shine munan da muke, mafi yawan sarakunan ruwanmu ba su da kuɗi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu labarin wanda suka nutse a ruwa. Faruk Muhammad Yabo, Kojiyo, RFI Hausa.
Kuna ji ko?